Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya buƙaci shugaba mai ci Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da ya yi dukkanin mai yiwuwa wajen lalubo hanyar samun kuɗaɗe da nufin inganta fannin ilimi mai ɗorewa a Najeriya. Biyo bayan yawan samun koken al'umma akan gazawar gwamnatin tarayya na shawo kan matsalar tsaro da ke ƙara ƙamari a yankin arewacin wannan ƙasa, an yi kira ga shugaba Bola Ahmad Tinubu da ya gaggauta tsige ministan tsaro idan har da gaske mafita ake nema. A nan Kano kuwa, yayin da faɗan daba da kwacen waya ke ci gaba da barazana ga rayuka da dukiyoyi a jihar, masana a fannin tsaro sun zayyano waɗansu matakai da ya kamata a ce an ɗauka tun daga tushe matuƙar ana fatan daƙile ɓata gari a cikin al'umma. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdullahi Lawal Dalhatu ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayoyin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokuraɗiyya kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba su dama. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya kuma jigo a jam'iyyar PDP Chief Olusegun Obasanjo ya buƙaci shugaba Bola Ahmad Tinubu da ya yi dukkanin mai yiwuwa wajen lalubo kuɗaɗe domin yin amfani da su wajen inganta harkokin ilimi a faɗin ƙasar nan. Obasanjo ya yi wannan kira ne a lokacin bikin cikar shekaru 70 na shugaban jami'ar Bells, wato Mr. Oludele Ojediran, wanda aka gabatar a jami'ar kimiyya ta Ladoke Akintola da ke garin Ogbomosho da ke jihar Oyo. Tsohon shugaban ya ƙara yin kira ga dukkan matakan gwamnati da su ƙarfafi gwiwar matasa ta hanyar da za su dinga samar wa kansu ayyukan yi. Obasanjo ya jaddada cewa a lokacin mulkinsa ya fi bayar da muhimmanci a harkokin ilimi fiye da neman riba, wanda ya ce hakan ne ya tabbatar da ingancin gwamnatinsa akan harkokin ilimi. Wataƙila a iya cewa wannan kira da tsohon shugaban ƙasar ya yi na da tasiri ta wajen taɓarɓarewar harkokin tsaro da suka ƙici suka ƙi cinyewa, musamman a yankin arewacin ƙasar nan. Idan aka yi la'akari da irin mutanen da akan gani a lokacin da jami'an tsaro suke holin waɗanda suka kama a harkar ta'addanci ko kuma a rigingimu na faɗan daba, wanda mafiya yawa daga cikinsu ba su da wani cikakken ilimin addini da na zamani, ballantana a kai ga nemar wa kai sana'a ko kuma abin yi. Koma da halin da jihar Kano ta samu kanta a ciki na rigingimun daba da kwacen waya ya isa misali. Duba da yadda abin ya zama ruwan dare, ba mace babu namiji, wanda hakan kuma ya yi sanadiyar rasa rayuka masu yawan gaske da raunata al'umma da dama. Sai dai duk da cewa jami'an tsaro da suka haɗar da 'yan sanda da kuma 'yan vigilanti da kuma sauran kwamitocin unguwa na yin bakin ƙoƙarinsu wajen ganin sun daƙile wannan rikici, amma abin nema yake citura. Hakan ta sa teburin Kowane Gauta ya tuntuɓi masani akan harkokin tsaro a nan Kano, wato Detective Awal Baladir Iya, shin koyaya suke kallon wannan lamari daga ɓangaren su, kuma me ya kamata jami'an tsaro su fi mayar da hankali a kai wajen magance matsalar daba, wanda kuma ya yi mana ƙarin haske kamar haka.
Dangane da faɗan daba a jihar Kano, wato abin ya kai matuƙar gaya. Ana ɗaukan matakai daban-daban, especially rundunar 'yan sanda da sauran jami'an tsaro waɗanda suke ba na gwamnati ba, vigilante da sauran ƙungiyoyi irin su Peace and Unity da sauran makamantansu. Ana amfani da su don ɗaukan mataki dan yadda za a daƙile harkokin dabar, amma ka sani cewa idan dai ba a bi mataki na ilimi na ƙwarewa wajen daƙile matsalar daban nan ba, to daban nan za a dinga kasancewa ana kama wasu, wasu kuma ana yaye su. Wasu ƙananan yara yanzu da suke tasowa suke zama cikin harkar dabar. Akwai abin da ya kamata a dinga lura da shi tun daga ƙasa, abin da ake kira juvenile delinquency, wato laifuffuka na ƙananan yara. Wayannan laifuffuka na ƙananan yaran akwai type A, wato primary stage, daga shekara 3 zuwa shekara 9. Akwai type B, secondary stage, daga shekara 9 zuwa shekara 14. Akwai type C, tertiary stage, daga shekara 14 zuwa shekara 17. Su ya kamata a dinga lura da su, kuma akwai na mace, akwai na namiji. Akwai alamomi da suke nuna idan mutum ya fara aikata laifi ko kuma yana cikin aikata laifin ko kuma ya yi zurfi a cikin aikata laifin. Dole sai an kula da wayannan abubuwan.
Kafin a ɗauki manyan matakai da ya kamata a dinga ɗauka na hukuma. Saboda community, al'umma tana da gudunmawar da za ta taka na wayarwa da mata da mazaje da ƙananan yara da su iyaye maza da sauran mutanen gari san wayannan ilimin, su tantance wayannan ilimin, su dinga kula da cewa idan mutum ya fara ya yanayin yake, ya kuma za a daƙile. Type A yana da saurin gyaruwa an gane, type B yana da wahalar gyaruwa amma yana gyaruwa, type C kuma baya taɓa gyaruwa, sai dai a hana mutum access da samun damar ya aikata laifin, amma duk sanda ya samu dama zai aikata. Matakai da yawa, idan ba ɗauki matakan nan da muke faɗa ba, nan da shekara 11 ina tabbatar maka gidan kurkuku zai cika kaf gaba ɗaya, ba za a iya kai mutum koda guda ɗaya ba. Police station gaba ɗaya za su cika, ba za a iya kai mutum koda guda ɗaya ba. Duka gidajen da ake tsare mutum an yi laifi ko kuma inda ake tabbatar da cewa an yi hukunci in an yi laifi zai cika, ya zama ba masa tsinke, ya zama cewa duk wanda yi maka laifi ma ba inda za ka kai ƙara, a koma zaman daji, wato anaki kenan. Allah ya kiyaye.
Detective Awal Baladir mun iya kenan, masani akan harkokin tsaro. Sai dai daga wani ɓangaren kuma wasu na ganin cewa manyan 'yan siyasa na taka rawa wajen baiwa wasu daga cikin waɗannan ɓata gari kariya, ta inda sukan karɓo su daga hannun jami'an tsaro a yayin da suka shiga hannunsu. Har ma akwai zargin cewa 'yan siyasar kan bi su har kotu domin karɓar belinsu bayan da jami'an tsaro suka gurfanar da su a gaban shari'a, tunda kuwa sukan yi amfani da su ne wajen harkokinsu na siyasa. Daga nasu ɓangaren kuwa wasu matasan 'yan siyasar na ganin cewa gazawar shugaban ƙasa wajen kasa kawo ƙarshen ta'addanci a ƙasar shine ya kawo irin waɗannan matsaloli. Ko a yau ma Lawan Bakanike Ciromawa ya shigo da wani kira ga lamba ɗayan da ya gaggauta tsige ministan tsaron ƙasar nan daga kujerarsa, domin a cewarsa ya gaza ta kowace fuska wajen magance ta'addanci a faɗin ƙasar.
Mai girma ministan mu na tsaro, ka gaza ba da tsaro fa a Najeriya. Mai girma ministan mu na tsaro, an yi jefa bama-bamai a kan fararen hula. Mai girma ministan mu na tsaro, ana yi ma mutane kidnapping. Mai girma ministan mu na tsaro, abubuwa fa suna faruwa a Najeriya da fa ka gaza. Ya kamata mai girma shugaban ƙasa ka samu ka tsige wannan bawan Allah. Saboda mu ba haka ka ɗora shi ba. Saboda haka gwamna na Gwamna Abba Kabir Yusuf, ka ci gaba da ayyuka na alkhairi da kake, kayi empowerment, kayi sallama yan fansho, kayi aiki na alkhairi, ka raba uniform, ka raba abubuwa na alkhairi. Wai gwamnan jihar Kano kaf a gwamnoni da ake a Najeriya, anya kuwa akwai wanda yake aiki na alkhairi kaman ka? Mai girma gwamnan jihar Kano, yan portfolio local government suna ma fatan alkhairi. Mai girma gwamnan jihar Kano, yan local government 41 suna taya kamar na bisa wannan littattafai da zaka raba da uniform da zaka raba. Ni ma Lawan Baka nake ciro ma ina tare da kai dubu bisa dubu. Yan APC sun mora, yan PDP sun mora, kowa da kowa fa na jam'iyyar mu ta NNPP nan sun mora. Saboda haka mai girma gwamnan jihar Kano, insha Allah 2027 ba makawa fa haka za mu ragargaza ma ƙuri'a.
Lawan Bakanike Ciromawa, matashin ɗan siyasa kenan daga titin Garin Babba. Da wannan kuma za mu karkato akalar shirin zuwa nan Kano, jihar Kano da siyasar take ɗaukar sabon salo tun bayan da gwamnan jihar Injiniya Abba Kabir Yusuf ya girgiza kunshin gwamnatinsa ta fuskar sauke wasu masu riƙe da madafun iko da kuma sauya waɗansu wajen aiki. Wanda tun bayan hakan wasu daga cikin waɗanda aka sauke suka fara sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC, babbar mai adawa a jihar. Domin kuwa a wannan karan ma mun ji tsohon kwamishinan raya karkara wato Abbas Sani Abbas ya sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC, har ma yake bayani kamar haka a lokacin da yake karɓar shahadar jam'iyyar.
A wannan rana ina mai bayyana wa duniya ni Abbas Sani Abbas na bar Kwankwasiya. Na shiga jam'iyyar APC. Dama Bahaushe ya ce da sabon gini. Wannan ya biyo bayan suna da muka yi da mutanenmu a lokacin gama 15 da muke tafiya tare da su tun daga lokacin campaign to date. Muna tare da su, wasu mun haɗa su a cikin tafiya, wasu mun ja su cikin tafiya, sun zo sun narke, sun ba da gudunmuwarsu ta jiki, ta dukiya, ta hikima, ta kare zaɓe, ta tabbatar da zaɓe, har sai da muka samu dama a kafa gwamnatin jihar. Abubuwa ya tafi kala-kala na rashin jin daɗi. Zan ba da labari ƙwaya ɗaya tak. An samu kwamiti na empowerment. A cikin kwamishinoni da muke cikin kwamitin, ni Abbas Sani Abbas ina cikin kwamitin, Amina HOD da ranta tana cikin kwamitin, Ibrahim na Wadala ina cikin kwamitin, Medi wanda aka soke mutane shi ma yana cikin kwamitin, da advisors da sauransu. Ƙungiyoyi da yawa na zo na karɓe su a Kano Central. An yi hidima, an yi harka, ya kamata ko ɗaiɗai ne a ba wa waɗannan mutane da suka yi hidima a ciki. Amina HOD ta goyi baya ta ce sun zagaya 44 local government a taimakawa da waɗannan mutanen. Ƙarshe aka ce an silin Ba wata abu mai suna wai siyasi ko mai cici. Har zuwa yau ba mu san yadda aka yi da wani abubuwan ba. Yaran da suka taimaka, na faɗa musu a lokacin, duk lokacin da aka empowerment, waɗanda muka gayyato su suka zo suka yi harkar nan. Sun rasa me za mu ce musu, sai dai mu ɗauna ajiye mu baya. Wannan dalili da ragowar dalilika da yawa an mana kura da hali da hali da hali.
Jim kaɗan bayan kammala jawabin na Honorable Abbas Sani Abbas ɗin ne sai shi ma shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Alhaji Abdullahi Abbas ya tofa albarkacin bakinsa, inda ya ce ai dama jam'iyyar APC gidansu ne, fitar kafa kawai yayi amma yanzu ya dawo.
Yau rana ce mai muhimmanci da Abbas Bahaushe ke cewa ungulu ta koma gidanta na tsamiya. Dama ba gidansa bane, dama ba irin tsarinsa bane. Allah ne dai kaddara dama zai je ya ga irin wa'annan mutanen. Mu nan da ake gani duk mun yi tafiya da su, mun san wa'annan irin mutane ne, kuma an ji abin da sakataren gwamnati ya faɗa. Wannan shigowa Abbas ta buɗe ƙofa ce duka 'yan Kwankwasiya, musamman manya-manyan da suka san kansu, masu daraja, masu mutunci, za su taho cikin jam'iyyar nan kwanan nan Allah ya so. Haka Abbas, mun gode maka, kuma jam'iyyar nan ka santa, ka yi mata sakatare, ka san irin tsarin tafiyar mu. Ina tabbatar maka muna nan yanda muke tafiya sai abin da ya karu ma. Kuma da daraja da mutunci dama kana da shi a cikin jam'iyyar nan, musamman a karamar hukumar Gwale. Saboda haka ni a waje na abin da nake gani shine shigowarka a karamar hukumar Gwale, shigowarka wannan jam'iyya sunanta Abba ka ci taliyar ƙarshe. Maganar Abba an gama duk abin da aka yi, duk cogen da aka yi a Gwale, duk abubuwan da aka yi dama Abbas Sani Abbas su suka yi wani. To yau zai warware duk kullun nan da aka yi. Na tabbatar muku an gama maganar jam'iyyar kayan gwari, an gama da ita a jihar Kano. Ba ruwansu kawai in jagora yana son ka ko baka da ƙoƙari ko baka komai shikenan kai za a yi wa. Don haka Abbas mu ne maka maraba a madadin jam'iyyar APC ta jihar Kano.
Shugaban jam'iyyar APC jihar Kano kenan Alhaji Abdullahi Abbas. Tunda magana ake ta APC, bari mu saurari kalaman Honorable Nasir M Ja'oji a yayin da yake ba da tallafin motoci har guda 12 ga jam'iyyar APC jihar Kano a ranar Asabar da ta gabata.
Mai girma shugaban jam'iyya, kowa ya san duk wanda ya zama wani abu ta doron jam'iyya ya zama. Don haka kamar yadda ka sani, jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Tarauni a ɗinke take. Babu wani esco ko kokas da ya bar jam'iyyar APC. Saboda jagororin da suke ƙaramar hukumar Tarauni suna iya bakin ƙoƙari wurin taimakawa, wurin tallafawa, kuma wurin haɗa kan jam'iyyar APC. Kuma kamar yadda na faɗa a taro da ya gabata, na ce Ja'oji bai fara ba, susa yake. To kafin mu fara da wasu ƙananun hukumomin muka ce to ai gwara a dawo gida ƙaramar hukumar Tarauni a tallafa. Saboda Ja'oji ya ɗebo ta gabaki ɗaya. Za mu taimaka wa jam'iyyar APC a jihar Kano, za mu taimaka wa Baba Ganduje, za mu taimaka wa ɗan sarki jikan sarki, za mu yi ƙoƙari ba wa iya ƙaramar hukumar Tarauni ba, mu tabbatar da cewa ɗan jam'iyyar APC bai yi kuka ba. Mai girma shugaban jam'iyya, wannan mota mun ba wa 'yan jam'iyya halak malak. Babu wani ɗan Ja'oji da zai ce a dawo da mota. Idan Baba Ganduje zai fita, a fito ga baki ɗayan ƙaramar hukumar Tarauni a raka shi. Idan ɗan sarki zai fita, a fito ɗan ƙaramar hukumar Tarauni a raka shi. Sannan kuma duk wani abu da za a jihar Kano a jam'iyyar APC, muna so motocin ƙaramar hukumar Tarauni su zama su ne na farko kafin wata ƙaramar hukuma. Muna godiya sosai, kuma wannan so mun taɓa ne.
Sai dai a lokacin da Honorable Nasir M Ja'oji ke tallafawa jam'iyyar tasu da motoci domin gudanar da harkokin siyasa, shi kuwa Muttaka ɗan Muhammad Gabbo kashedi yake yi wa jam'iyyar tasu da cewa a ba a hankali kada wasu 'ya'yan jam'iyyar tasu su janyo musu aikin da na sani.
Muna kira da jam'iyyar APC ta jihar Kano da ta shiga taitayinta. Tarihi ba zai manta ba, shine ije ya ciyo kuɗin banki don neman suna, daga ƙarshe sai gashi ana tuhumarsa, domin al'umma suna cewa duk mutumin da ya je ya iyo damfara idan ya shigo jam'iyyar APC ya tsira. A ba a hankali kada wannan sunan ya ci gaba da zama. Yanzu kuma gashi wani ɗan takarar majalisa a Tarauni ya zo yana amfani da sunan wani babban mutum a Abuja, shine yake bashi kuɗi ya zo ya gina siyasarsa a jihar Kano. Idan ya samo 10,000, ₦50 yake kashe wa jam'iyya, wadda daga ƙarshe idan asiri ya tonu zai ce jam'iyyar APC yake kashe wa wannan kuɗi gaba ɗaya. Muna amfani da wannan dama a matsayinmu na 'yan ƙaramar hukumar Tarauni, kada i janyo mana abun gori, kada ya ɗebo wa jam'iyyarmu abun gori lokacin zaɓe wannan tonon asiri ya biyo baya. Sabida haka za mu kai ƙara hukumar EFCC Da ICPC akan wannan kuɗi domin ta tantance halaccin wannan kuɗi. Idan an gano wannan halattattun kuɗi ne, sai mu goya masa baya. Mu ba ƙiyayya muke masa ba, muna gudun abin da zai je ya dawo ne. Ita kuma adawa a siyasa gaskiya ce, amma ana son idan mutum zai zo, ya zo a hanya ta gaskiya. Wannan shine dalilin da isa na fara bincike akan wannan ɗan takara na majalisa, kada izo ya gurɓata mana jam'iyyarmu ta APC.
Da kalaman na Muttaka ɗan Muhammad kuma shirin namu zai leƙa jihar Jigawa, inda daga can ma Kwamarar Tasu'u Manaja ne ya shigo yana yin jan hankali ga uwar jam'iyyar PDP ta jihar Tasu, wanda yake ganin idan aka yi musu cushe wajen naɗin shugaban jam'iyya a jihar, matsala ce za ta faru a cikin jam'iyyar wanda ka iya janyo musu asara a zaɓe mai zuwa.
Ka ɗau jam'iyya ka ba wa mutumin da ba shi da sana'a, mutumin da ba shi da aiki, sai yawon karɓa karɓa gurin 'yan jam'iyyar adawa. Idan ka ɗau jam'iyya ka ba shi, su 'yan jihar Jigawa sun san saƙon, sun san waɗanda ake neman a cuso a ƙaƙabo musu, wanda ba su ma san siyasa ba, ba su da aiki banda yawo gurin 'yan jam'iyyun adawa suna ba su kuɗin cefane.
A wancan lokacin ma haka ka zo kana ta maganar an cuso an cuso, anya ko ba so kake ka raba kan 'yan siyasa Jigawa?
Irin wannan cushe ne ake so, ɗan amshin shata ne ɗan yasa. In ya samu shugabancin jam'iyya, wancan layi da muke zargi ana cuso ɗan gado, an share layi cikin jam'iyya, dama ya raina kowa, a yi amfani da shi a wannan shugabanci na jam'iyya, a zo a cutar da 'ya'yan jam'iyya, a zo a ba wani wanda bai cancanci ya zo ya takara a jam'iyyar ba. Da wannan muke kira, idan aka yi kuskure aka cuso wannan ɗan aluta da bayi da abin yi aka bashi wannan jam'iyya, da mu da shugabanci na wannan matsakaitan dattawa a jihohi 19 za mu je mu tare a jihar Jigawa, mu ce wai gaya musu cewa wannan shugaban jam'iyya da aka cuso muku, da wannan ake so a amfani a cuso muku ɗan gado, jam'iyyar nan ita muke kishi. Zaɓe na 2023, wannan irin cushe-cushe da aka zo aka yi shi a Kano, an yi irin cushe-cushen nan mun samu ƙuri'a 15,000. A Jigawa an cuso ɗan gado, an zo an faɗi zaɓe, 'ya'yan jam'iyya sun fice sun bar jam'iyya, wanda suke cikin jam'iyya sun yi antifati sun kada jam'iyya. Idan jam'iyyar nan ba ita kuke kishi ba, ku fice daga jam'iyyar nan, ku bar jam'iyyar nan, ku je duk inda za ku je ku yi takara. Ba za mu ida ido ku lalata mana jam'iyya a wannan shiya ta mu ta arewa maso yamma ba da arewacin ƙasar nan.
Kwamarar Tasu'u Manaja kenan, matsakaitin dattijo daga PDP jihar Jigawa. Idan muka sake dawayya a nan Kano kuwa, za mu yi ratse ne cikin gidan jam'iyyar NNPP, inda muka karɓi bakuncin Abduljami'u Yankatsari, wanda ya shigo da korafi akan HOD community na ƙaramar hukumar Kumbotso.
Muna gode wa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, da inna yake tiritiri da ilimi da yanna ya sawa wannan bajet din kaso 100, kaso 10 na taimakon al'umma ne a jihar Kano. Wannan shi yake nuna gwamnatin mu gwamnati cewa take jin kan al'umma, ba irin gwamnatin Ganduje ba. Mai girma gwamnan jihar Kano, duk mutumin da ya raina maganar ka, to mu ma ba za mu bar shi ya bacci ba. Wannan HOD community na karamar hukumar Kumbotso ya zo ya saka kansa a cikin kasuwan Mariri, ya zo yana kulle-kulle da mutanen Hassan Garban ƙauye Farawa. Bisa zargi mutumin nan yan APC ne, amma ya zo ya ɗebe su suna mu'amala. Lallai yana so i kawo rigima a cikin kasuwar Mariri ta yan goro da shi da sakataren local government. Dole wayannan abubuwa da suke, mai girma gwamnan jihar Kano, mutanen nan a taka musu burki, domin kai ne mai girma gwamnan jihar Kano kace duk mutumin da zai yi aikin gwamnati ya aikin gwamnati, duk mutumin da zai yi siyasa ya siyasa. Amma mutumin nan Shatsori community na karamar hukumar Kumbotso zargi yawa dan APC ne, irin su ne wanda suka kawo na kasu a karamar hukumar Gwale da wani ma'aikacin gwamnati. Mai girma shugaban karamar hukumar Gwale yace ba zai aiki da shi ba. Yau irin burbushin su ne ya gangaro karamar hukumar Kumbotso, suke zuwa suke haddasa mana rikici. Shi wannan HOD community, in dai mutum dan Kwankwasiya ne, to shi so yake yi ya ga ƙoƙarin ya kuntata masa.
Duk da cewa kana karamar hukumar Dawakin Kudu, me ka sani dangane da abin da ya shafi karamar hukumar Kumbotso?
Wannan HOD community na karamar hukumar Kumbotso ya aikin sa na gwamnati, kada mu sake ganin sa ya zo kasuwar yan goro ko yana zama da wani dan kasuwa a kasuwar yan goro, domin fitina yake haddasa. Wannan Sabiu ya yi tiritiri da Kwankwasiya shekara da shekaru yana cikin wannan tsari, dole sai ka bashi wannan gurin. Mutum nawa yake riƙe mana?
Abduljami'u Yankatsari, matashin ɗan siyasa daga jam'iyyar NNPP. Dan muka sake kome cikin jam'iyyar APC kuwa, Ɗanlami Baban Kwamanda ne ya shigo cike da mamakin yadda Sanata Barau Jibrin yake ƙoƙarin gyaran wani masallacin Juma'a a ƙaramar hukumar Ungwaggo, amma wasu mutane a garin ke ƙoƙarin kawo tsaiko akan wannan aiki.
Masallacin Juma'a idan ka duba zaka ga babu fili, sai wannan ragowar fili na marayu guda biyu da al'umma suke zuwa su yi sallah a ciki. Shi Alai da Yabu ya yi ƙoƙarin cewar sanar da Barau cewar a'a, za a sai wannan guri domin a mallaka masallaci, amma ina aka saka, ina aka aje, Alai da Yabu bai ce komai ba. Kuma mu mun san cewar Barau Jibrin yana da nufaka da niyyar in an ce yayi wannan abu zai yi, amma Alai da Yabu bai yi wannan abu ba. Wannan abin ya ɗaga min hankali, domin me su kansu limaman masallacin da ainihin hukumar Masallacin da ainihin dattijan unguwa an yi sauka, an sauke Barau Jibrin Alkur'ani ya kai wajen guda 50, ba don wani abu ba, don Allah ya tabbatar da shi akan duk abin da yake nema.
Amma yaushe Ɗanlami Baban Kwamanda ya bar mazaɓarsa ta Zaita ya koma ƙaramar hukumar Ungogo?
Masallaci ne na Tudun Rubuɗi. Masallacin nan shi kaɗai ne tak na Juma'a. Sannan idan aka zo idi, wa'annan al'ummar wannan gefen wannan ainihin filayen guda biyu nan suke zuwa al'umma a jere a sau sau, kuma filin nan na marayu ne. Shi isa aka ɗau gabara a tafi gurin mai girma Barau Jibrin, domin an san zai iya yin wannan abun don ya tallafa al'umma. A zo a sai wannan filaye a mallaka masallaci ta hannun shi Ali Ɗayyabu. Muna kira da mai girma Murtala Sule Garo, muna kira da mai girma AA Zaura, muna kira da shi kansa Abba Kabir Yusuf, domin me wannan ba magana ce ta siyasa ba. Wannan masallaci a sai filin nan na marayu domin a shigar da shi cikin masallaci. Ba wannan ya ce zai yi gida da shi ba, sai gidan liman da ake da buƙata a ƙara yi a cikin wannan masallaci.
A yayin da Ɗanlami Baban Kwamanda ke wannan koke, su kuwa al'ummar ƙauyen Kula da ke garin Gediya a yankin Kano ta Kudu ya ba wa Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila suke yi bisa alkawarin da ya cika musu na kuɓutar da 'ya'yansu ƙanana su 59 da aka kama a Abuja akan hanyarsu ta zuwa karatun almajiranta a jihar Neja. A cewar Idrisa Usman, wanda shine malamin yaran, bayan dawo musu da 'ya'yan nasu har da ma goma ta arziki da sanatan ya yi musu.
Tafi gun makaranta, Allah ya kawo mana witila, Allah ya taimake mu, Allah ya yi mana gudunmuwa, sai Allah ya kawo mana sanatan mu zai cece mu, domin ba dan sanatan mu ba to abin ba mu san abin illa masha Allah dai. Da Allah ya kawo shi cece mu da hanzari da gaggawa da maza maza da gaggawa, sanatan Kano ta Kudu mai gida Kawo, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Mun gode, mun gode. Baya da haka can yayi mana gudunmuwa ya fito da mu, ga a nan ya zo har gida, ya turo wakilansa sun zo sun mana agaji, kowa an bai kuɗi 10,000 10,000, an ban 50,000, bai direba 30, an bai yaron sa 20. Yanzu haka mun gode, mun gode. Allah ya ƙara jagoranci na alkhairi, Allah ya ƙara imani, ƙara jagoranci na kwan jama'a.
Bayan da Malam Idrisa Usman ya kammala nasa jawabin, sai shi ma Shu'aibu Sila Kula, wanda ke matsayin ɗaya daga cikin iyayen yaran, ya nuna nasa farin cikin akan wannan taimako da sanatan ya yi musu.
Muna godiya ga sanata, muna roƙon Allah, Ubangiji Allah cira shi duk matakin da yake so ya taka a Najeriya da duniya, Ubangiji Allah cira shi, Allah ya kai shi. Ko mu mutanen mazaɓar Gediya, wallahi tallahi muna nan tare da Kawu, duk iya duk arziki muna nan tare da Kawu, ba gudu ba ja da ba. Mun yi alƙawari tsakaninmu da Allah, ko ina duk ahalin da Kawu ke muna tare da shi, kuma mazan mu da matan mu, alhamdulillah mun gode.
Malam Shu'aibu Sila Kula kenan daga yankin kudancin Kano. Idan muka leƙa siyasar 'yan kasuwa kuwa, Iliyasu Koki ne ya shigo domin haƙurƙurtar da 'yan kasuwa a kan batun ƙungiyarsu da yake jagoranta, inda yake daɗa tabbatar musu cewa tuni masu ruwa da tsaki a ƙungiyar sun fara tattaunawa domin tabbatar da shugabancinta a kowane ɓangare.
Jama'a su ƙara haƙuri, musamman 'yan kasuwa na jihar Kano. Wannan ƙungiya mai albarka, a yanzu maganar da muke ana nema a tabbatar mata da ofis, wanda akwai mutane da yawa 'yan kasuwa waɗanda suka ce za su biya ma kuɗin ofis ɗin. To a ƙara haƙuri, wanda cikin wannan shugabanci namu da nake shugabanta ni Ilyasu Koki, ina tabbatarwa da 'yan kasuwa da izinin Allah za mu tabbatar da adalci. Duk mutumin da yake so ya zauna da mu, ƙofa a buɗe take domin ya gaya mana irin ƙudurrukansa, abin da zai wa 'yan kasuwa, domin ana barin mu a baya. Wanda a cikin wannan ya kamata in isar da saƙon 'yan kasuwa na ƙaramar hukumar Dala da suka zo suka yi mana magana akan cewa akwai Alhaji Ali Muhammad Adakawa wanda ake so ya fito takarar ɗan majalisa a Dala. Ku bar mun wannan abin tun da ɗan kasuwa ta ne, za mu fara tattauna da waɗanda ya kamata. Don wannan ƙungiya da izinin Allah adalci ne a cikin ta fal. Kuma a yanzu samfur ɗin da muka yi a wata kasuwa ma, a yanzu haka daga ɗan ƙanƙanin lokaci sun gaya mana cewa an samu memba sama da mutum 3,000. To abin da muke buƙata kenan, duk kasuwannin jihar Kano za a tabbatar masa da shugabancin su, musamman kasuwar Singa, Sabon Gari, Kwari, Ƙofar Wambai, kasuwar Ƙofar Ruwa da dukkanin manya-manyan kasuwanninmu da ƙanana, dan mai sayar da rake ma namu ne. Wannan shine adalcin da muke so mu tabbatar da 'yan kasuwa, da izinin Allah ƙara haƙuri.
Kuma da kalaman na Iliyasu Koki za mu karkare shirin da batun shirin nan na duba marasa lafiya da ba su magani, wanda ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala, wato Honorable Ali Sani Madakin Gini, ya shirya shi, inda a wannan karan jirgin fitan nasa ya sauka a mazaɓar Kurna, har ma Malam Abubakar wanda ɗansa ya amfana da wannan tallafi ya nuna nasa farin cikin.
Na kawo yaro ne ba shi da lafiya, to na zo an duba shi an ba shi magani. Ni ina Kurna Shago 9 layin Balance. To na kawo shi ba shi da lafiya, wani rabar Ali Sani Madaki an duba shi an ba shi magani. Ina godiya, Allah saka da alkhairi, Allah kuma Ubangiji ya ƙara ɗaukaka.
Allahumma.
Na gode to yawa Allah saka.
Malam Abubakar Muhammad kenan daga mazaɓar Kurna a ƙaramar hukumar Dala, kuma da kalaman nasa shirin namu na Kowane Gauta ya zo ƙarshe a wannan yammaci.
A madadin dukkanin 'yan uwa da suka tallafa wajen gabatar da shirin, Salisu Baffayo, Adam Suleiman da Murtala Abdullahi Dan Sudu. Umma Suleiman Sagagi ce ke sada mu da ku a koda yaushe, dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Sunana Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa mu kasance lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.